Muhammadu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Yace ma kana Muhammadu.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa amanu bima unzila ala Muhammad.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Sai Allah ramma ya sake cewa huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Duka labari ake bayarwa sunan ya faɗo. Amma ka taba jin da Allah ya ce Annabi Muhammadu ya Muhammadu? Akwai? Annabawa fa. Annabi Adam Allah ya ce ya Adamu.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Annabi Dawud Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Annabi Zakariya ya ce ya Zakariya inna nubashiruka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Yahaya Allah ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Isa Allah ya ce ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi.
يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
To kawo mana ya Muhammadu. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ah, idan ana girmama mutum ba a ɗan laɓewa a sunan shi. Yanzu matarka, in sunanka Tanko za ta ce Tanko? Yanzu mahaifinka kana girmama shi. In sunansa na ta'ala za ka zo ka ce na ta'ala? Idan uwarka sunanta Sahura za ka zo ka ce Sahura? Malaminka in sunansa Ibrahim Jalo Jalingo za ka zo ka ce Ibrahim Jalo Jalingo? Ko dai ka ce Sheikh ko Doctor ko Imam ko Malam ko Akramakallah. Wai bari in tambaye ku, akwai mai darajar wannan annabi? Duk duniya wane ne Allah ya tsarkake idanunsa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce ma zagal basaru.
ما زاغ البصر وما طغى.
Duk duniya waye Allah ya tsarke harshen sa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى.
Duk duniya wa Allah ya tsarkake zuciyarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ma kazabal fuadu.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Duk duniya waye Allah ya tsarkake shi ɗin gurungum? Ya ce wa inna
وإنك لعلى خلق عظيم.
Duk duniya waye ne mai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Wai wake da daraja irin ta wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ba annabi bai ba cikin ajandar su. Kun san dalili? Kenan in ka ce ba za a ba annabi ba.
Kenan duk wayannan waliyan su Barhama sun tashi daga aiki. Kenan duk sun zama CC condemn. Shi yasa sai su tada da rikici, an tsokani annabi di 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 di. Ai Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abun da zani yau Shehu kai ka sanya ni, Shehu kai ka ƙaga halittar cikin jikina ni, Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne. Kenan waye halice shi? Da gaske ne? Ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Ni dai ba Shehu ya halice ni ba. Ana raba wa halice ka? Shehu? Wa halice ka? Kai kufa? Duk wanda Allah ne ya halice shi ba Shehu bai ce Allahu Akbar. Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan. In ka so su zan mata, Shehu kai kake wannan. In ka so zaman su maza, tun azal kake wannan. Ko ku yarda ko ma ku ƙida da yanzu duk shi ne. Wa ke ba da haihuwa? Wa ke ba da ‘ya'ya maza? Wa ke ba da mata? Wa ke ba da tagwaye? Wa ke hanawa? Lillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Aha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
In ya ga dama.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
In ya ga dama.
ويجعل من يشاء
Aqima. Kai ku ce Allahu Akbar. Wannan bata wuce ba sai ga wata sabuwa. Ta ci ta gyare, Barhama ne ubangijin kowa. Ta ci ta gyare, Barhama ne uban ni dai ban da ni. Kai ba. Haruna Lagos. Kai ustaz mai gemu mai kyau. Social media. Kai mutanen Agege. Duk wanda ban da shi ya ce Allahu Akbar. Wannan bata kare ba sai ga wata sabuwa ta sake zuwa. Ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bautawa dan shi ya halitta, shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba shi. Yanzu wannan ya san Allah? Yanzu wannan ya san Annabi Muhammadu? Yanzu wannan kace ba za a ba Annabi siffa Allah ba, za a yi rikici da shi ko ba za a yi ba? Tunda ya kwashe ya ba wa, ya ba Iyasi, ya ba Barhama. Lalle maganar mai zancen faiza ta tabbata domin do bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba, ni dai Barhama da yanzu wannan ya san ma'anar iyaka na abudu? Ba ku an samu ba. Ya san iyaka na abudu? Ya san iyaka na abudu? Ya san iyaka nasta'inu? Ya san iyaka na abudu? Ya san wa iyaka nasta'inu? Ya san fa iza sa'alta fas'alillah? Ya san fa iza sta'anta fasta'in billahi? To wai yaushe wannan ne zai zo maka magana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda ya taso yana kuma baki, mu ba shi ya ba mu haushi ba, wai Annabi Muhammadu, wai shi suke cewa bawa, wai shi ma bawa ne, wannan ai cin mutunci ne. A mu muka ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne? Ba ku an samu ba. Idan za ka yi kalmar shahada mai kake cewa? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Kenan mu muka kawo abduhu wa rasuluhu? Wa ya kawo ta? Qur'ani ya kawo ko bai kawo ba? Ya ce Annabi bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Annabi ya yadda a ce masa Allah, ya yadda a bashi siffar Allah, siffar da Allah yake banta da ita. Kai ana raba alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta Tabbata ga wanda ya sassaukar wa bawansa da littafi. Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Ba ku an samu ba. Kun yadda? Duk wanda ya yadda ce Allahu akbar. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Kun yadda? Wanda ya yadda ce Allahu akbar. Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Kai, wani bawan Allah ne aka Isra'i da shi? Kenan asra bi abdihi, wane ne abdihi din? In ji wa? In ji Kabiru Gombe? In ji Alarama Nasiru Gwandu? In ji Dr. Jalo? In ji shugaba Balalo? In ji daraktan agaji? In ji Buharin Lagos? In ji wa? Wa ya faɗa? Kai, wa annahu lamma qama Abdullahi
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Ku yi haƙuri mutanen Agege, ɗan bid'a taurin kan tsiya ne da shi. Sai da aya sai ka. Wa annahu lamma qama Abdullahi, wa ne Abdullahi a cikin wannan aya? Kai, wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Yawwa, mu je gaba.
إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى
Taqal jam'an. Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai alarama, tsallaka wani wuri, wannan jami'i za hawa.
والنجم إذا هوى.
To mu je.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Mu je gaba.
وما ينطق عن الهوى.
Yawa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Ta zarce, ta zarce.
علمه شديد القوى.
Yaya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai kaka.
ثم دنا فتدلى.
Kamar misalin yaya?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Ka zo, ka zo, ka zo.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Wa auha ila abdihi ma auha. Wane ne wannan bawan? Kenan wane ne ya ce Annabi Muhammad bawan Allah ne? Annabi Muhammad sallallahu ya ce la taqaruni kama adalatin nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen zuguguta ni kamar yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa dan Maryam, suka ce dan Allah ne, ƙarshe suka ce Allah ne. Ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, inji Annabi Muhammad. Kai da Allah barin tambaye ku, Annabi Muhammad ne kadai Allah ya ce bawan sa ne a Qur'ani mai girma? Annabi Muhammad ne kadai Allah ya kira shi da bawa? Kai Allah ramma, wai Allah ya ce zurriyata marhaban la ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح.
Aha.
إنه كان عبدا شكورا.
Annabi Musa da Allah ya ce yana cikin zuriyar Annabi Nuhu, sai Allah ya ce innahu lalle shi kana abdan, shi ma bawa ne, shakura, mai yawan godiya ga Allah. Ga annabin Allah, Allah ya ce menene? Bawan Allah ne. Kai, ga wani annabin can ma Allah ya kira shi da bawa. Isbir ala ma yaquluna.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce abdana Dawud, kenan Annabi Dawud shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Kai ana rama, ga wani annabi can, wa wahabna li Dawuda.
ووهبنا لداود سليمان.
Sai Allah ya ce
نعم العبد إنه أواب.
Ashe Annabi Suleiman Allah ya ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa namu. Ashe shi ma Annabi Suleiman menene? Bawan Allah ne. Ana rama, ga wani annabi can, Annabi Ayub, wazkur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب.
Iz nada rabbahu anni massani
إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Kai aje wannan, ga wasu annabawan can, wazkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Kai ku saurara ku ji, duk annabawan da Allah madaukin sarki ya turo, ba taɓa samun annabin da ya yadda a bashi sifar Allah ba. Ba taɓa samun annabin da ya yadda a bauta mashi ba. Ba taɓa samun cikin annabawan Allah. Allah ne ya ba da wannan shaidar. Wa ma kana li basharin
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
an yu'tiyahu Allah Me annabawa ke cewa? Kuna ji, ba taɓa samun wani mutum da Allah ya bashi annabtaka ba, sannan ya dawo ya ce shi a dawo abota masa ba Allah madaukin sarki ba. Shi yasa Annabi Muhammad baya bari da ka zo da alamar zaka bashi sifa Allah zai taka ma burki. Wani ya zo ya ce masha Allah wa shi'ita, ya manzo Allah, in ka so, in Allah ya so kai ma ka so. Kana mutaki'an fajalasa, annabi na kishin gida ya tashi zaune. Wa marrat ainahu, annabi idonsa suka yi ja. Sai ga annabi yana musu tsawa da ƙarfi, yana cewa aj'altani lillahi niddan, zaka sani in zama kishiya ga Allah, bal ma sha Allah wahda. Wasu sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina, ya manzon Allah kai ne shugabanmu kuma dan shugabanmu. Manzon Allah shine shugaban na farko da na ƙarshe, shine shugaban annabawa, shine shugaban masu imani, shine shugaban waliyai, shine shugaban manzanni. Ya san abin da suke nufi, suna nufin shi shugaban su ne. To amma kalmar sayyid a larabci tana ɗaukar ma'anar shugaba, tana ɗaukar ma'anar Ubangiji. Dan kar a samu wani shaidani daga baya ya zo ya ɗauki wannan fassarar ta biyu, manzon Allah wannan ƙofar bai barta ba, sai da ya toshe ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Ya ce Allah mai girma da ɗaukaka shine as-sayyid. Duk da ko salati za mu yi manzo Allah muna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, saboda kar a ba da ƙofar shirka. Wai ‘yan bidiya da kuke magana wai ahli sunna ne ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna rigima da ku saboda shekara 30 sahu ma kun ki gyarawa a masallacin. Ko sun gyara? Wa ya ce a daidaita sahu? ‘Yan bidiya suna daidaita sahu? In sun zo sallah ake yi? Sai wannan ya tura nan bai taba kowa ba, nan bai taba kowa ba, sai a ce sahu ya daidaita, a ce ladan bismillah, sai ladan ya fara haka da hannu, sai ka ce wata tattabara, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan za a yi kama da Allahu akbar, Allahu akbar ake fara ko da astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga dan bidiya har ya ci gyaran annabi, har ya ga annabi bai iya ba ya kawo gyara. Ko kuma shine masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah wannan muna ta rigima da ku. Ku je masallatan yan bidiya, ku je da ake kiran sallah. Wallahi kiran sallah in abinci ne in ka ci, wallahi in cikin ka rikice sai ka sha tattara sakilin. Allahu akbar. Kun san abin da ya fi bani haushi? Wallahi da zaka ci tsadan bidiya ka ce sai ya maka salatin annabi guda ɗaya ingantacce da sigar da ta zo a ruwaya, ba zai kawo maka ba. Hadisin daga ruwayar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo. Ah, laifi na yi wa annabi salati da ruwayar da bata zo daga bakin manzon Allah ba laifi ba ne inda ma'anar ta tana da kyau. Sai dai kada in yadda in ce tafi Qur'ani sau 6000. Da na ce tafi Qur'ani sau 6000 ka zama tsinanna daga wannan rana. Kada in yadda in ce ga falalarta. Dan ba a faɗin falala sai da wahayi. Ni ko ba annabi ba ne. Amma ya halatta yi. Amma dai da wacce na kirkiro larabcin da yi da wacce annabi yayi, tsakanin ku da Allah wacce tafi? Ba ku an samu ba. To yau shekara 20 muna rigima da yan bidiya akan wannan salatin annabi. Wai kaji su wai yau su ne masoya annabi har sun riƙe ne rana ɗaya. Ka ce ya kawo maka ruwa ingantacciya, balle sigar da ta zo a Buhari da Muslim, Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi ittifaki wajen fita ita, ya kawo maka. Ba zai iya kawo ba. Sai 12 ga watan Rabiul Awwal ya hana mutane bacci da salatin da baka san da ya samo shi ba. Allahumma salli ala من حمله البراق، اللهم صل على من أزله الغمام، اللهم صل على صاحب الوسيلة وصاحب الفضيلة وصاحب المقام المحمود، اللهم صل على محمد عدد زينة عرشك، اللهم صل على محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه، اللهم صل على محمد ما نافعت التمائم. Da ma nafa'at tamaimu ana aka samu ta a Qur'ani, a Buhari, a Muslim. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da Allah zai yan bidiya sun yaki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Da Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Tanafasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Dama an yi abun a lokacinsa. Ba tare da bata lokaci ba, saboda lokaci, mai wazi na gaba shine shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, shi zai zo ya gabata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da shi akwai Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, zai zo ya karanta masa Alkur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Talata, daren 3 ga watan Zulqa'da, hijira 1444, wanda ya dace da daren 23 ga watan Mai ayyar miladiya 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu na Juma'a a wannan anguwa ta Agege, ƙaramar hukumar Agege cikin garin Lagos, cikin jihar Lagos.
Muna godewa Allah kan haka, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda wannan zama na wa'azi na faɗakarwa ya fara lafiya har zuwa yanzu, Allah ya sa a gama lafiya, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghaniman, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yan uwa musulmi, bayanin da zan yi cikin ƴan mintoci kaɗan saboda dare yayi, kuma wa'azuzzuka masu ratsa jiki masu tasiri sun gabata daga manya-manyan malumanmu. Bayanin shine abin da ya shafi rukunin farko daga cikin rukunin nan guda biyar da aka gina musulunci a kansu. Hadisi ya inganta daga Sahihul Bukhari da Muslim cewa Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa hajji baitillah. Waɗannan su ne rukunai guda biyar da aka gina musulunci a kansu, kuma su ne musulunci. Gaskiyar lamari shine waɗannan rukunai guda biyar, akwai rukuni wanda shine jagoran rukunan, ko mu kira shi babban rukuni, ko mu ce super rukuni. Wannan shine rukunin farko. Ma iya cewa waɗannan rukunai guda huɗu akan shi wannan rukuni na farko ne aka gina su. Kamar yadda in babu waɗannan rukunai guda biyar, babu musulunci. Hakanan idan babu wannan rukuni na farko, babu rukunin hudun, ba su da wata kima. Matuƙar babu rukuni na farko, to ko ka yi sallah, ko ka yi azumi, ko ka yi zakka, ko ka yi aikin hajji, tamkar ba ka yi komai ba a idanun shari'a. Wannan rukuni na farko shi muke kira tauhidi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda haka kowa daga cikinmu ya tabbatar da cewa wato ya tabbatar da wannan rukuni, ya yi aiki bisa muktaban wannan rukuni iya ƙarfinsa. Domin kamar da muka ce, idan ba a tabbatar da wannan rukuni ba, babu musulunci gaba ɗaya. Domin rukunin hudun ba inda za su zanna, ballantana kuma sauran abubuwa da suke ƙasa da su. To idan kuka dubi wannan rukuni, za ku ga cewa yana da reshe biyu: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba yadda za ka yi ka kawo reshe ɗaya kawai rukunin ya zamanto ya miƙe, ba zai yiwu ba, dole sai da ɗaya reshen. In sun haɗu su biyu, to shi kenan an tabbatar da wannan rukunin farko. Bayan la ilaha illallah sai kuma Muhammadun Rasulullah. Ana samun mutane su da dama suna cewa la ilaha illallah a wannan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma tun da ba sa cewa Muhammadun Rasulullah, sunansu mara tauhidi, sunansu mara musulunci, sunansu kafurai, makomarsu ita ce wutan jahannama bil ijma'. Yahudawa suna cewa la ilaha illallah, kai hatta Kiristoci suna cewa la ilaha illallah a irin dagulalliyar fahimtarsu, amma ba sa cewa Muhammadun Rasulullah. To saboda haka dole ne reshe na farko da reshe na biyu ɗin nan duk a tabbatar da shi. Reshe na farko yana nufin kaɗaita Allah da ibada, yana nufin nisantan shirka. Duk wanda ya zamanto baya wa Allah shirka, ya nisanci shirka, To tabbas ya tabbatar da reshen farko. Reshe na biyu shine Muhammadun Rasulullah. Wannan reshen yana nufin kada a bauta wa Allah sai da abin da Annabi Muhammad ya ce a bauta wa Allah da shi. Ɗazu muka yi sallan isha raka'a huɗu, da wani zai ce yana jin nishaɗi, isha ɗin nan zai yi ta saboda Allah, amma kuma raka'a biyar zai yi, ko raka'a shida, ko raka'a zai riɓanya raka'a takwas, ko zai riɓanya sau uku, raka'a 14. Gaskiyar lamari bai yi isha'i ba. Me ya laifinsa? Bai tabbatar da Muhammadun Rasulullah cikin abin da ya kira sallar isha'i ba. Domin ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da isha'i ba. Annabi ya koyar da isha'i raka'a huɗu, raka'a biyu Fatiha da sura, raka'a biyu Fatiha kawai. Saboda haka wannan tauhidi, wanda shine rukunin farko, ya ƙunshi abin da ake kiransa tauhidul ibada, wato kaɗaita ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a dunkule kenan. Sa'an nan reshe na biyu ana kiransa tauhidul mutaba'a, kaɗaita Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da biyayya. Annabi za a bi wurin bayyanar da yadda ake bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ba za ka tabbatar da wannan tauhidi ba na mutaba'a sai in ka guje wa bidi'a. Kenan tabbatar da wannan rukuni yana lazimtar nisantan shirka ciki da waje da kuma nisantar bidi'a ciki da waje. Duk mutumin da za a kaddara tsarkake Allah yake cikin dukkan abin da yake yi na ibada, Allah kawai yake bautawa. Kamar da muka ce ɗazu, isha'i ɗin na raka'a biyar zai yi ko raka'a 10 zai yi, amma saboda Allah. Kaga tsarkake Allah da wannan ibadar. Amma idan bai yi ta a bisa koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, idan bai samar da tauhidul mutaba'a cikin sallan isha'in ba, wannan sallah ba ta da kima. Kasancewanta ya tsarkake Allah madaukakin sarki da ita, wannan ba zai amfanar da shi ba. Wanda ya sallaci isha'i raka'a biyar, bidi'a yayi ko ba bidi'a ba? Yayi bidi'a. Wanda ya sallace ta raka'a shida, yayi bidi'a. Haka bakwai, haka takwas, haka 10. Da zai rage ya sallace ta raka'a uku, ko ya sallace ta raka'a biyu alhalin ba matafiyi ba, duka wannan yayi bidi'a. Saboda haka abin da nake son in ja hankulan mutane shine wajibi ne mu guje wa shirka, dukkan nau'ukan shirka. Mu guje wa bidi'a, dukkan nau'ukan bidi'a. Sai an mun guje wa shirka, mun guje wa bidi'a, nan ne za mu zamanto masu tauhidi. Kenan mai aikata bidi'a bai da tauhidi, shine gaskiyar lamari. Wannan shi yasa kada wani yayi mamaki, ce to ai su wannan masu wa'azi sun ce sun sanya wa aikin su abin nan take, suka ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ai ba ma maganar tauhidi cikin abin nan nasu. A'a, ai da muka ce jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna, an riga an gama kenan. Domin tsaida sunna, lazimin tsaida sunna shine tsaida tauhidi. Kamar yadda yake lazimin tsaida tauhidi shine me? Shine tsaida sunna. Babu ta yadda za a yi a raba tauhidi da bin sunna. Kamar yadda ba yadda za a yi a raba shirka da bid'a. Muna fata Allah madaukin sarki ya taimake mu. Akwai ayoyi da yawa, so suka fi yawa ma, wanda suke tabbatar da kaɗaita Allah da ibada, tabbatar da nau'ukan tauhidi, tauhidul uluhiyya ko tauhidul ilahiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma was sifat. Akwai ayoyi da dama da suke tabbatar da wajibcin lazimtar hanyar Annabi ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan hadisai so suka fi yawa wanda suke tabbatar da wannan ma'ana. To amma fahimtar jauharin lamarin cewa ɗan bidi'a ba mai tauhidi ba ne, mai shirka Wannan kam kusan kowa ya sani, shi ma ba mai tauhidi ba ne. Idan muna son mu zamanto masu tauhidi, me ya zama wajibi mu yi? Shine mu tabbatar da cewa ba mu ba shirka, mu nisanci shirka ciki da waje. Mu tabbatar da cewa babu mu babu bid'a, mu nisanci bid'a ciki da waje. In mun yi haka, mun zamanto masu tauhidi. In mun tabbatar da bin sunna, mun tabbatar da tauhidul ibada, mun tabbatar da tauhidul mutaba'a, to mun tabbatar da rukunin farko kenan daga cikin rukunin musulunci. Wanda kuma ya tabbatar da rukunin farko, to shikenan fa yayi rabin aiki ko ma fiye da rabi, domin sauran rukunai akwai inda za su jingina, kuma sauran ayyuka na ibada an sama musu wurin jingina. Wanda bai tabbatar da rukunin farko ba, sunansa ɗan fagauniya, sunansa ɗan hayaniya, sunansa wanda bai san inda zai dosa ba, wanda bai san abin da yake yi ba, wanda bai san ciwon kansa ba. Muku Allah ya ba mu Alkur'ani, ya ba mu sunna, ya kamata kenan a ce mun san abin da muke yi, mun san inda muka dosa, aljanna muke buƙata, aljanna ko ba za ta samu ba sai in an tabbatar da tauhidi, sai an tabbatar da wa'innan rukunai guda huɗu bayan tauhidi, sa'an nan kuma sauran ayyuka ma an yi su iya iyawa a bisa ƙa'idar fattakullaha mastata'tu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dama na ce minti 10 zan yi, ina fata ban wuce ba. Allah ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta. Allah ya ƙara wa mutanen Agege albarka, mutanen anguwar Agege, Agege local government. Kuma wannan bawan Allah da zai shigo, shugaba yake cewa ai shi ne gina wannan masallaci, shi ya jagoranci gina wannan masallaci, kuma shugaba da sauran yan uwa da sun masa addu'a da dukkan wani wanda ya sanya hannu cikin wannan aiki. To mu ma muna ƙara addu'a. Allah mutanen Agege albarka, ya wannan bawan Allah albarka, ya sanya albarka cikin dukiyarsa, kasuwancinsa da sauran al'amuransa da zuriyarsa. Kuma sauran mutanen Agege haka da sauran mutanen Lagos gaba ɗaya. Allah ya taimake mu har kullum. Ƙasar mu Allah madaukakin sarki ya bata lafiya da zama lafiya. Wannan damina da muke cikinta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da ita damina mai yawan albarka, ya sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu, da noman manomanmu, da kiwon makiyayanmu, da karatun masu karatunmu ko ‘yan makarantarmu, da sana'ar masu sana'armu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya karantar da mu darasi mai tsada a cikin takaitaccen lokaci. A kasancewar lokaci ya riga ya ja, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi amfani da wannan dama mu kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, Fadilatu Dr. Sheikh Imam Abdullahi Balalau hafizahullah, ya zo ya ainihin ja hankalinmu, ya ainihin albarkaci wannan taro. A tare da shi akwai Alaramma Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, zai zo ya karanta masa Alkur'ani insha Allah. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala na wannan unguwa Agege da sauran baƙi daga suka taho daga ko'ina a nan Lagos, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin unguwar Agege, wanda mafi yawa wannan unguwa unguwa ne da aka san cewa mazauna unguwar musulmai ne masu yawa kuma ahlus sunna. Saboda haka wa'azuzzuka da aka zo aka yi mana tun daga farko har zuwa wannan lokaci, ina addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa ciki.
Amin.
Allah ya ba mu ladan sauraron wa'azi, ya ba mu ladan hidima da masu wa'azi, ya ba mu ladan da yake bayarwa a irin wannan wuri mai albarka da ake sauraron karatu. Yanzu shugaban majalisar malamai ya sauka, ya yi addu'a ta musamman ga shi wannan bawan Allah da ya jagoranci gina wannan masallaci, Alhaji Sani Sambo, wanda yana ɗaya daga cikin masu hidima wa sunna a wannan jiha, in ce a ƙasa ma baki ɗaya, da shi da sauran ire-iren su wayanda suke tallafawa, ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
An bani labarin mai martaba sarki na wannan unguwa ko sarkin Hausawa ba shi da lafiya. Ina addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Irin wayannan sarakuna da suke ba da haɗin kai wurin da'awa da sauransu, duk lokacin da muka samu wani labari mai kama da irin wannan, mukan yi musu fatan alkhairi, mai musu addu'a na alkhairi. Wannan ƙungiya an san ta ƙungiya ce da take karantar da al'umma alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin ƙungiyar da sauran 'yan bidiya, tun da aka zauna a nan, tun daga mai wa'azi na farko har zuwa shugaban malamai da ya sauka, duk wanda zai magana sai ce qala Allahu qala Rasulullah. Babu inda zaka je ka samu wannan a wurin 'yan bidiya. Da 'yan bidiya ne da yanzu ana tallan shehinai, ana tallan karama na waliyai, ana ta ƙoƙarin kamba makai. Yanzu Malam Muhammad Kabiru Gombe, babban sakatare janar, ya yi mana bayanai da ke nuna 'yan bidiya da irin ƙoƙari da suke nasabanta kansu da manzon Allah.
su nuna ai su annabi nasu ne. Alhalin ba haka ba ne. Ƙoƙarin da suke yi shine su girmama malamansu da shehinansu. Ko maulidi da ake yi, in an yi maulidin annabi, daga nan kuma za ga an soma saukowa har a soma yin maulidin shehin unguwarku. Asalin yin na annabin dama don a kawo kan inda aka kawo ne. Kenan kaga ƙoƙari ake yi kowa ya jinginu da masu daraja, a ɗausani haskensu don a koma a yi wa waɗansu mutane kawai hidima. Saboda haka wayar da kan al'umma kan wannan yana cikin abu mai muhimmanci da wannan ƙungiya take yi domin a fidda ku daga bautan waɗansu mutane, bautan waliyai, bautan wani Allah zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala. Shugaban malamai ya ƙara nannaga mana tauhidi a cikin zukatanmu don mu ƙara gane Allah maɗaukakin sarki. Abinda za ku gane, duk wanda ya damfare ka, duk wanda ya cuce ka a nan duniya, ya ci dukiyarka, ko ya taɓa mutuncinka, ko ya zage ka, ko ya wani abu mai kama da haka, idan an je lahira zai biya ka ba da abin da ya yi a duniyan ba, da ladan da yake da shi za a ɗauka a biya ka. Babu mai damfara da ya cuce ka, cutan da babu yadda za ka yi ya biya ka a yinin kiyama, sai wanda ya ƙwace manzon Allah a hannunka, ya haɗa ka da shehi, ya haɗa ka da shirka da bautan wani Allah, ka kama barhamu kana bautansa da wani Allah. To lokacin da aka je lahira, idan ka ce ma ya biya ka, to da me zai biya ka? Dama ɗan wuta ne, saboda ya mutu yana shirka, ya mutu yana yaudara wa mutane. Saboda haka babban asara, duk laifin da kai wa Allah a nan duniya, in ka mutu baka shirka da Allah, ana fata ana barin al'amarinka zuwa ga Allah. In an nemi gafara, Allah ya gafarta maka. Amma idan ka mutu kana shirka da Allah, idan ka je lahira ka ce ka tuba, Allah zai ce a ba a tuba nan, ai ka bar wurin tuba. It's too late to cry when the head is cut off. Ina kuka kuma an sare kai. Saboda haka tun a duniya ake gyara irin wannan. Amma a lahira su waɗanda suka bi irin waɗannan miyagun mutane suna nadama, kuma bayan sun yi nadama su nemi a biya su ba abin biya. Shi yasa Qur'ani ya ce yawma tuqallabu wujuhu
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Sai me faru?
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Me za a yi musu?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
To shikenan, iyakan abin da za su yi musu shine maganar ƙarshen. In har sun shiga wuta da su da wayanda aka bi da waɗanda suka yi biyayyan gaba ɗaya sun je wa Allah, sun kafirce wa Allah, ba su bi manzon Allah ba, ba su yi addinin da Allah ya ce su yi ba, to shikenan za a kifar da su gaba ɗaya cikin wuta. A ta juya fuskokinsu ana musu azaba. Su wayannan masu raunin za ka ji ana ce musu, ba ku bi Allah ba, ba ku bi manzon Allah ba, shi yasa ake muku wannan, me ya hana ku biyayya? Ai mun yi da'a ne ga iyayen gidanmu, waliyanmu, manya-manyan malamanmu, wayanda muke kallon su da daraja, a sai ba mutanen kirki ba ne. Mun musu biyayya, mun ɗauka bin su bin Allah ne. Sun je sun rabu da Allah, sun rabu da manzon Allah, mun ɗauka idan an bi su za a je a samu kusanci zuwa ga Allah, a sai ƙoƙarin girmama kansu suke. Da haka tunda mun gane yanzu sun cuce mu, ya Allah ka tsine musu albarka. Ya Allah, azaban da kake mana yanzu, su ya Allah ka ba su, rabbana atihim dhifaini min al'azab. Ka ba su double na azaba. Bayan nan wala anhum la'anan kasira. Allah ka tsine musu tsinewa mai yawa. Iyakan abin da za su musu kenan. Amma duk da haka bayan sun tsine musu kuma har yanzu da su da maluman Da iyayen gijin suna ina? Suna cikin wuta. To Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Wanda zai tsira shine wanda ya koma ya rungumi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah, yayi addini irin na manzon Allah. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce abubuwa guda uku, duk wanda Allah ya azurta shi da samun wayannan abubuwa guda uku, wajada bihinna halawatal iman. Da wayannan abubuwa uku ya samu ɗanɗano na imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Ya zamanto Allah da manzonsa yake so, baya son kowa a bayan ƙasa. Soyayyar da yake wa Allah da manzonsa ba irinsa yake wa kowa ba. Allah ya fi son Allah da manzonsa akan kowa. Zai iya miƙa wuyarsa a yi komai da shi inda saboda Allah ne. Zai ba da jininsa saboda kare manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Soyayyen manzon Allah shine ana cikin zama za ka yi wani abu a ce annabi ya ce kaza, ka saurara. Ya ce a bar kaza, ka bari. Ya ce a yi kaza, ka aikata. Ba wai a wurin waƙe ba ne. Kun saurari irin baitoci da Malam Kabiru ya karanto mana, baitocin da ke nuna an ɗauki matsayi na Allah an bawa, an ba shi. Sannan bayan ka kasance Allah da manzonsa kake so, sai ya zamanto kuma in zaka ƙaunaci mutum, ka so shi ba don kowa ba sai don wa? Sai don Allah. Kai soyayya saboda Allah. Sannan ka kyamaci bayan kana musulmi ahlus sunna, a ce an samu wani lokaci da zaka bar musulunci ka koma kafirci. Allah ka kare mu.
Amin.
Saboda haka ƴan uwa ahlus sunna, mu ɗauki wayannan wa'azuzzuka da aka karantar da mu, mu sanya shi a cikin zukatanmu, mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa mun tsaya ƙarƙashin Qur'ani da sunna, shine zaman lafiyar mu. Wannan shine saƙon da wannan ƙungiya take ɗauke da shi. Duk inda kaga ake wa'azi, to ana ƙoƙarin nuna wa al'umma matsayin Allah da matsayin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan waɗanda suke ce abi Allah, abi manzon Allah, su ma sai a girmama su saboda wa? Saboda Allah. Duk lokacin da kai ƙoƙarin sanya wa mutane ƙaunar Allah, son Allah, son manzon Allah, to sai Allah kuma ya sanya wa mutanen ƙaunanka saboda Allah. Duk lokacin da kake ƙoƙarin girmama kanka kawai, ka nuna kai duk abin da aka yi daga kai sai 'ya'yanka, ya gidanka zai rayu, yaya zai yi kaza, bayan ka wa zai gaje ka, wa zai yi kaza, to ai sai Allah ya ga dama. Alqur'ani Allah ya gwada mana kisan Annabi Musa alaihi salam. Dubi yadda wani uba mutumin kirki ya mutu, ya binne dukiya a ƙarƙashin katanga, bayan ya samu shekaru mai yawa baya raye, mutanen garin ba mutanen kirki ba ne, amma Allah madaukakin sarki saboda ubansu mutumin kirki ne, ya ji tsoron Allah, ya yi wa Allah da'a, ya yi wa Allah biyayya, sai Allah ya tsare dukiyan da ya bar wa ‘'ya'yan har sai da suka kai girmansu, ba don komai ba, wa kana abuhuma saliha.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Sai me, sai me?
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Don me Allah ramma? Ku duba wannan mutumin kirki ne, ya yi wa Allah da'a, ya yi hidima wa addinin Allah, ya mutu ya bar ‘ya'yansa, ya bar dukiya, ga azzalumai a kewaye ko ina. Wai wa Hausawa suna cewa ko wani zamanin annabi waye? Shahu. Mu dai ba wani annabi Shahu. Allah ya sauke. Wai kowa ya fi girabunsa. Zamanin da ake zalunci. Saboda haka gaba ɗaya Allah sai ya tsare dukiyar wayannan bayin Allah saboda uban mutumin kirki. Ba zai bari a zalunce su ba har sai da suka girma. Sannan Allah ya fidda dukiyar bayan ya tsare ta. Saboda haka idan ka tsaya ka bi Allah, hankalinka na tashi saboda an taba addinin Allah. Ka shiga bakin ciki, ka samu damuwa an taba manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Idan kana wannan, to Allah kuma subhanahu wata'ala dama zuciya yake kallo, kuma ya san niyyarka. Sai ga Allah ya tsare maka mutuncinka, ya martaba ka, ya mutunta ka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba a ganin fushinsa, ba a ganin tashin hankalinsa sai an taba addinin Allah. In ka taba shi baya damuwa, amma mu ko in ka taba shi ba za mu barka ba, domin soyayyen mu gare shi, saboda Allah ya wajabta mana mu so shi. Saboda haka ya zamanto wajibi tsare martaban manzon Allah. Duk inda kuke Ahlus sunna, ku yi ƙoƙari ku ɗauki irin wayannan saƙonni, ku nuna wa duniya ku ne wakilai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Dazu sakatare janar ya yi misali da wani malami a jihar Adamawa, ni da ni aka yi wannan, da aka ce an taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an tashi mun tsaya mu tabbatar da cewa mun kare darajar manzon Allah. Aka zo wurinsa don neman haɗin kai saboda a yaƙi waɗanda suka yi wannan ɓarnan. Ya ce to da ina kuke da aka ta zagin Shehu Tijjani ba ku ce komai sai yanzu? Ni da ni aka yi wannan. Saboda haka ya kamata ku gane irin yadda wayannan mutane suke. Kenan darajarsa da tunaninsa da komai, ƙwaƙwalwan ma toshewa take yi duk lokacin da mutum ya zama ɗan bidiya, baya iya ganewa. Allah ya shirye su, muna ƙaunar su ai. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Saboda haka ina muku fatan alkhairi a madadin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Yadda dare yayi ana ce sai gari ya waye, to ba maulidi muke ba, walantana mu ce sai gari ya waye ko. Saboda haka muna fatan kowa ya koma kusa da iyalinsa kuma ya ta salatin Annabi. Allah ya sa albarka. Mutanen Lagos, this is Lagos. We are now in Lagos. Saboda haka tunda muna Lagos, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka a wannan gari, kasuwancin ku Allah ya sanya albarka, Allah ya tsare, Allah ya sanya albarka. An yi zaɓe, a yi ta addu'a. Mun zaɓi shugaba Ahmed Bola Tinubu, nan da sati guda muna fatan za a rantsar da shi. Muna fatan Allah ya nuna mana lafiya, Allah ya taya shi, Allah ya riƙa mishi, Allah ya sa albarka. Shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya sa ya gama lafiya, ya koma daura lafiya, ya ci gaba da ba da shawara a samu haɗin kai tsakanin shugaba da yake fita da kuma shugaba mai shigowa, a samu gwamnati mai albarka wanda kowa zai alfahari. Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya kewaye su da mutanen kirki waɗanda za su ba su shawara nagari. Abin da ya kamata mu yi kenan, ba shiru za mu yi ba. Ana ta gwagwarmayar neman mukami, sai mu ce to ya Allah, duk masu neman mukamin nan in akwai na ƙwarai, akwai mutanen kirki, Allah ka sa su za a ba wa mukami. Wayanda suke nema suna kamun kafa, in ba na ƙwarai ba ne, ko sun ba da cin hanci ko sun yi bayani, Allah ka mantar da Asiwaju ya kasa gane su har sai an wuce an samu mutanen kirki. Idan muna ta addu'o'i, in Allah ya da irin wayannan wurare sai kaga Allah ya kewaye su da alkhairi yadda muke musu fata, sai ga an samu haka. Allah muna roƙonka ka tabbatar da alkhairi mai yawa cikin wannan ƙasa. Yadda muka zo lafiya, Allah ka maishe mu gidajen mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi.